Ai ba komai ba ne ba face ikon Allah. Ai bayan tafiyar ku aka ci gaba da rawa. Aka ci gaba da rawa. Rawa ake ba ƙaƙƙauci. Abin nan babu daɗi.
To kai kuma ka iya rawar tasu?
Ina na iya rawar nan tasu kuwa? Ai kawai gwajiɓawa na dinga yi nema. In kamo nan in haɗa, in kamo nan in haɗa. Suka ga kamar na iya. Alhalin ban iya ba.
To daga nan sai me ya faru?
To, daga nan aka gama fatin nan, sai aka haɗa ni da wasu dogarawa guda biyu. Suka ɗauke ni suka kai ni can cikin wata bukka suka ajiye ni. Sai suka fito, aka kawo min naman mutum da ƙasa hammatarsa aka ajiye. Aka kawo kwano da wani dagwalo a ciki. Idan kika ga wannan dagwalon ke kanki. Kuma ka ci. Mahaukaci ne kai. Ta ya zan ci wannan abin?
Allah da ka ci.
Kawai sai aka ce maka shi kuma sai ya ci.
Naman mutum ba abin da ya kai shi
Da Allah ka ƙyale shi ya ci gaba da gaya mana, da suka tafi suka barka sai aka yaya?
Bacin sun fito sun tafi, suka dawo wajen fatinsu. Sai na fito saɗaf-saɗaf daga cikin bukkan nan. Na yi saurare, na ji ba na jin motsin komai a wajen nan. Sai na fito, sai na nufo daji. Can ina cikin tafiya sai na haɗu da wasu mutane guda biyu.
Kai, ka ce da ƙyar ka sha.
Ai abin ba a magana. Da na haɗu da wasu wadanni guda biyu, mace da namiji. Suna gani na sai suka sunkuyar da kansu. Ni kuma sai na tsorata, amma sai na dake. Sai can na same su su biyun nan, na kewaye su. Sai na nuna musu hanyar da na biyo. Sai suka fita da gudu suka bi wannan hanyar. Ni kuma sai na samu na taho nan.
Ka sha wahala.
Ba kaɗan ba.
Wai ni abin da na manta, wai ma me yasa suke girmama ka ne ma wai?
A lokacin da muna cikin wannan bukkar da suka fito da ni, ai da gwalon kan mutum suka kawo min, da ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa haka suka kawo min, suka ce sai na ci. Tun ba na so haka har sai da na ci wannan nama.
Ka ci.
Ni abin ma maganan nan. Ni amai ma nake ji wallahi.
Allah dakata. Can da ka je ka ci baka musu wani abin ba, sai mu ne za ka zo ka mana iyayenka na banza a nan.
A tun da ya dawo, tun da ya je ya dawo, ƙarya har wadda ba buƙata ba shi ruwa ya sha.
Ungo. A to ai ni ma ina jin na fuskanci zuwa zan nema in ci da gwalan nan kawai sai su dinga girmama ni. Tunda abin haka ne.
To idan wani ya yi rawa aka watsa masa kuɗi, wani idan ya yi duka zai ci.
Hakan na ci duka kuwa.
Ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Na manta ban gaya muku ba, a cikin bukkan nan sai na ga wani dogon harshe ya kai tsayin hannuna yana yin haka. Sai can na tsorata da na ga wannan dogon harshe.
Kai, kai, tun da fa ya kwato wannan fa, in ba mu taka mai birki ba,
To ya za ka dinga rena mana hankali wai? Wani harshe ne maka tsotson hannu za ka dinga rena?
in ba mu taka mai birki ba sai ya ce kashe su ma yi gaba ɗaya ya kwato ya taho.
Da Allah, da Allah zai iya kan ɗaf. Kai ya haka?
Shugaba, shugaba,
Andalu, lafiya da safe haka?
shugaba, da mun tashi da matsala a yau.
Matsala?
Ola? Ina Magus? Ina Zaki? Ina Juma take?
Kana da buƙatar gani da idonka, ya shugaba.
Ola! Ola! Zaki! Zaki! Magus! Magus! Ya za ka mun haka? Ba za ka ce mun ka mutu ba dai? Magus, kana da sauran amfani a tare da ni, Magus. Juma. Juma.
Dogara, menene haka? Ina bincike ka zo ka katse min. Menene ya same ka? Me ya faru da kai?
Juma, akwai matsala, Juma. Dubi su Ola, Magus. Dukkaninsu a kwance. Ba lafiya, Juma.
Dogara, kwantar da hankalinka, ka shaƙi numfashi, ka saki, ka shaƙa, ka sake, sai kamar magana a nitse.
Juma, Andali ya taso ne da sanyin safiya. Na zo kuma na ga su Magus duka a kwance. Duk bakin su kumfa kawai yake yi, Juma. Ki zo mana mu je.
Menene ya same su? Mu je.
Zaki. Juma, ki yi wani abu.
Dogara, ina yi.
Me ya same shi? Me ya same shi, Juma?
Dogara, kar ka kaɗa min hankali, bincike nake yi.
Ga su, ga su nan kina gani, Juma. Dubi Ola fa. Juma, kar su mutu fa. Juma, me ke faruwa? Me ke gano, Juma?
Dogara, dukansu gaba ɗayansu abu ɗaya ne yake damunsu. Sun ci naman wata dabba da suka kama suka gasa ta.
Eh, jiya.
To naman dabbar wani aljani ne mai suna Welo.
Welo?
Ƙwarai kuwa. Kuma aljanin haka yake yi, sai ya rikide ya koma naman daji.
Juma,
Ya yi wa mafarauta tarko, idan suka kama suka gasa shi, idan naman ya shiga cikin mutanen da suka ci shi, sai ya narke, sai ya sa musu guba, sai ya riga cin 'ya'yan hanjinsu. To shi ne suka ci.
Juma, Wani irin bayani kike min?
Abin da nake gaya ma dai shi kake ji.
Menene Welo?
Welo wani aljani ne, hatsabibin aljani mai sihiri, mai siffofi kala-kala, mai canjawa.
To Juma, ba ke tare da aljanu ba?
To ba gashi ina bincikawa ba, na gane na karya lagonsa.
To ya za a yi, Juma?
An yi sa'a sun ci, amma bai fara zuba musu guba ba. Yanzu ƙoƙarin da nake yi na karya lagonsa a samu su amayar da abin da suka ci.
To Juma, ki wani abu kin huta. Magus, ki wani abu, Juma.
Lamba da mai, lamba da mai.
Ola.
Lamba da mai.
Ka tashi Ola. Ka tashi.
Lamba da mai. Lamba da mai.
Juma.
Lamba da mai. Lamba da mai.
Lamba da mai.
Gubar bata fare musu illa ba. Za a samu su amayar da abin da suka ci, shine samun sauƙi. Amma duk da haka sai na shiga wata gajeruwar halwa wanda bata wuce awa 3 ba, sannan za a samu.
Ki shiga, ki shiga, ki shiga kafin su mutu. Ki shiga, ki shiga, ki shiga dan Allah. Magus. Magus.
Yawa sannu.
To ba ƙara na kawo ba, ba kuma togaciya ba ce. Abubuwa ne kullum sai wargajewa suke yi a gidan nan tsakanina da Alawiya. To na ga cewar idan da manya, insha Allah abubuwa ba sa ɓaci. Ko da sun taho ɓacin, za a san yadda za a gyara su.
Muna jin ka, Alhaji Salisu.
Shekarar nan tamu 29 a baya ko dai Binti ba taɓa ɗauka mun ba. Amma sai ga shi na ajiye ₦700,000 na neme ta na rasa, ita ce ta ɗauka.
Subhanallah wa iyazu billahi.
Kuma uwa uba ma fa ta ɗauke Ramadan da Mashkur, ta ce da ni wajen ki kaka suka ta kai su. Na zo na same ki, ke ma ina gaya miki ka Hausa lallami.
Haka aka yi kaje.
Cewa baki san ma da magana ba, ki san da zance.
Ban sani ba.
Kullum daga wannan sai wannan. In na bi ta a hankali da tambaya me yake faruwa, sai ce gum, ba in bare in sai kuka, sai ka ce ɓaure. To haka a haka fa muke fa. To shine na ga gaskiya cewa ya kamata ku sani kuma ya kamata ku shigo cikin al'amarin.
Alhaji Salisu, babu abin da za mu ce da kai sai son barka. Dalili da kuma hujja da ka ɗauke mu a matsayin iyaye. Mun gode da wannan matsayi da ka ɗauke mu, kuma Allah ya maka albarka akan wannan. Sannan Alawiya, kin ji abubuwan da mijinki ya faɗa a gabanki a gabanmu. Ko za ki iya faɗan wani abu game da wannan abubuwan da mijinki ya faɗa? Alawiya, da ke nake magana kina so sa ƙeya ko ƙeya ce za ta ban ansa tambaya ta da ne miki.
Ni dai na san na yi laifi, amma don Allah ina roƙo akan ku yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne.
Alawiya, Me yasa kika ce sharrin shaiɗan ne?
Na?
So muke ki mana bayani dalla-dalla mu san abin da kike nufi.
Eh, magana kuɗi. Gaskiya na ɗauki kuɗin Alhaji, amma na yi ƙoƙarin in nemi kuɗin in mayar, ban samu ba. Da ba za ku ji ma wannan maganar ba. Sannan ina neman alfarma guda ɗaya a wajen ku.
Muna jinki, wacce alfarma ce?
Ina so kar ku matsa min na amsa muku magana akan Mashakur da Ramadan.
Ke, wannan wani irin magana banza za ki gaya mana, ki taru abin nan ki rena mana hankali. Ki kalle mu sarai. Mu ba ƙananan yara ba ne. Kina jina da kyau? Babu yanda za a yi ki ce mana kaza, ki ce mana kaza, mu za mu bi ki kenan sau da kafa. Wallahi ba ki isa ba. Mu za ki rena mana wani hankali. ‘Ya'ya ne fa ‘ya'yanki. Ke ko ‘ya'yan awaki ne dabba ya kawo su cikin gidan nan ya ɗaure, ya zo bai gansu ba. Ya tambaye ki, kya faɗa masa ina aka kai dabbobin daga gidan kuma me ya sanadin kai su can gurin.
Baba, ina sake neman alfarma akan kar ku matsanta min da maganar Ramadan da Mashakur. In Allah ya yarda, yau ƙarfe 2 rana za su dawo.
Ke, me yasa kike so ki rena mana hankali ne? Eh? Ka gani ba. Wani irin zancen banza kike yi? Mu ne muka haife ki ko ku ke ce kika haife mu?
Ina ganin shi tunda an ɗauko hanya ƙarfe nawa ta ce?
Ƙarfe 2.
Allah kai mu ƙarfe 2. Ai inda ba ƙasa na ake gardama kokawa. Allah kai mu ƙarfe 2 da lafiya.
Gaskiya Alawiya, gaskiya kin bani mamaki. Ina tarbiyyar da muka koya miki? Ina yanda muka ɗora ki kina tun kina ƙarama wannan baki aikata wannan ba sai yanzu gote gote da ke kin haifa yaranki sun girma ko sun fara girma To kenan irin ke ma tarbiyyar da kike so ki ba su kenan?
A yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ganin a yi haƙuri. Ai wato shi haƙuri shine kaɗai za a yi a duniya ba a yi nadama ba. Wannan ne karo na farko. Da wannan shine na farko, a ɗan mata uzuri mu gani. Allah ya kai mu ƙarfe 2.
To, shi kenan.
To ku yi haƙuri. Ni fa dama da a ce ta yi bayani haka iya ni da ita. Abinda a ciki a ɗaka ma za mu yi abin mu mu ƙare. Wallahi ni har kunya nake ji ma da har ta kai kun zo nan. Da tun farko kin wannan bayanin da ban ta taso su ba haka.
Alawiya, ki gode wa Allah da Allah ya baki miji mai ƙaunar Allah kuma wanda yake ƙaunar ki. Da ba dan haka ba da yanzu ba wannan maganar ake ba. Kuma ina so ki sani cewa dole ne tunda mijinki yana ƙaunar ki yana son ki, ki bi shi sau da ƙafa. Domin idan kika baƙanta masa, to kin san sakamakon ranar gobe kiyama. Idan kika faranta masa, aljannarki tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Daga lokacin da ya ɗaga ƙafarsa, kika baƙanta masa, ya take, ya take aljanna. Don haka ki ci gaba da zama da shi lafiya. Muna godiya, a'a. Yi haƙuri. Allah ya masa albarka. Kuma Allah ya shirye ki daga wannan hali, Allah ya sa ka ki ƙara.
Amin, amin. Amin.
Mun yafe miki kamar yadda mijinki ya yafe miki.
To na gode, na gode, na gode,
Allah saka da alheri. Allah ya ja kwana,
na gode.
Mu za mu koma.
Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin. Amin, amin.
Mun gode.
Yarƙash! Warƙash! Zarƙash! Warƙash!
Juma, Juma, Juma. Tsawon awa 3 kika ce, ga kuma lokaci na tafiya.
Dogara, ina gargaɗin ka, ina ja maka kunne. A lokacin da duk nake irin wannan, ba na so ka zo ka takura min, ka katse ni. Ina cikin halwa, to fa ana iya samun matsala, matsala tana iya faruwa. Daga yau, na gargaɗe ka kar ka ƙara.
Juma, ba za ki iya tunanin irin halin da nake ciki ba. Ba na so su mutu ne. Suna wani hali a wani hali muke?
Kai! Har!
Juma!
Har!
Juma!
Har!
Juma!
Har!
Dakata Juma.
Ina gaya maka, idan ina irin wannan abun, ba na so a zo a dakatar da ni. Saboda komai na iya faruwa, ɗayan biyu ne, komai zai iya lalacewa idan na shiga halwa ina karanta ɗalasamai. To ina maka gargaɗi daga yau kar ka sake zuwa ka dakatar da ni.
Juma, haƙuri zaki. Ba ki san irin tashin hankalin da nake ciki ba. Ba na so su mutu ne Juma.
Ina cikin aiki, ina dab da kammalawa, ka zo ka saman ka katse ni.
Ki haƙuri Juma. In Allah da zan kiyaye. Ba zan dinga shiga cikin aikin ki ba.
Hur! Hur! Lamba da mai! Lamba da mai!
A'a. Loma. Lafiya ko Loma?
Mu tafi mana Loma, ya muka tsaya? Loma!
Ai tunda kuka ga yayi shirin nan, ba mamaki wannan tsatsuba tsatsuban nasa yake yi. Kuma tunda ya fara ba tsayawa zai ba. Mu dai kawai abin da za mu samu waje mu zauna mu bashi. Duk tsiya dai ai ba zai shekara a haka ba ko? Eh?
Ba zai shekara ba. Amma dai ya kamata ya mutum zai tsaya ga baki ɗaya ba numfashi ba komai kuma a ce.
An ce miki mutum yana aiki da aljanu, kai mu tafi mu zauna, ke ki zauna ki jira shi in tsaya a zafi. Ga waje nan mu zama za mu yi mu huta. In ya gaji ya taho ya zauna.
Kai wallahi tallahi babu inda zan je, a nan zan zauna wallahi sai ya tashi.
To sai ki ta zama. An ce miki mutum yana aiki da aljanu?
Haka zan zauna, Allah sai ya yi motsi.
An huta da iya yin masifa ya ce. Ko yaushe ta san shi?
Ina yi tunanin ba za ka zo ba.
Ai zan zo, ai dole na in zo. Ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, wannan ƙabar tawa duk inda kike sai na zo inda kike, saboda yadda kike a cikin birnin zuciyata.
Ai dama na zuba maka ido ne na ga iya gudun ruwanka.
To ai ga ni Allah ya kawo ni.
Ko kai fa? Ga ɗan wannan ka rage.
To na gode.
Bismillah. Wato kamar da kake nuna ƙafafuwan nan naka, kai kullum a cikin barkwanci kake, har sai ka ban dariya. Ka ga yadda kake nan? Ya kamata in tura ka masana'antar fim dan za ka ba da abin da ake so.
Allah ko?
Allah kuwa.
To ai dai hakan zai faranta miki, a shirye nake, ko menene kike so sai in yi.
Wa? Ni asuwa. In je in tura ka. Wata budurwar ta ganka ta ce in ba kai ba sai rijiya. Ka san kwa ni ba zan taɓa yarda da wannan abin ba.
Haba, ai hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ai matsawar ina numfashi ke kaɗai ce mace tilo ƙwaya ɗaya da hankalina da nutsuwata ya kwanta da ita.
Kaga ba na son ziga. Kar fa mu je a yi auren. In zo in ga canji. In zo in tuna maka da wannan kalaman ka ce min kai ba ma ka san da wannan ba fa.
A'a, a'a, ai ki bar kokwanto kwata-kwata a wannan maganar. Ai ina son ki.
Allah?
Ƙwarai kuwa.
Ni ma ka san ina son ka. Saboda kullum soyayyar ka ƙara ninkuwa take a cikin zuciyata.
Gaskiya ne, ni kaina na san haka, amma gaskiya akwai abin da nake tunani kuma yake damuna a zuciyata.
Menene kai ko abin da yake damun ka? Sanin kanka ne fa ka san ba za a taɓa min auren dole ba. Kuma ka san ba wanda nake so face kai ko?
Gaskiya ne, amma ni abin da nake tunani ke ba kya tunaninsa. Kuma abin da nake tunani ni hanzari ne a wurina. Ina tsoron kada in tashi ran da zan turo in turo gidanku kuma a ce ke baki isa aure ba ko kuma bayan za a yi miki aure ba.
Ka ji ka da wata magana. Ban isa aure ba ai ba za ka zo inda nake ba.
To, haka ne.
Salamatu, me wannan zan gani? Me haka?
Inda zuwa anti. Sanni da zuwa. Anti na wuni? Sanni da zuwa.
Magana fa nake miki kin mun shiru. Wa wannan?
Na anti na wuni.
Magana nake miki kin kiki bani amsa.
Anti zance nake yi fa.
Zance, ke har kin isa zance? To ba a nan ba. Tashi ka fita!
Hajiya, ina ta gaishe ki abin har ya kai ga kora.
Za ka fita ko ba za ka fita ba?
Allah ba mu haƙuri.
Ke kuma kar ki ƙara ɗauko wani yaro ki kamun shi gidan nan. Kin ji?
Anti an san shi fa a gida ma yana zuwa.
To ba ruwana da sanin da aka mai a nan, ni ban san shi ba. Zo ki wuce da Allah. Ban za ku caka. Malam Adamu, Kar ka ƙara barin wani yaro ya ƙara shiga min gidan nan da zumman ya zo zance.
Hajiya. Ni ma kaina sai da na kukanta suka ce wai ba matsala.
Akwai matsala, shi yasa suka gaya maka haka, kar in ƙara gani daga yau.
Kuma dama kamar in tambaye ki.
Ya isa.
An gama, ba komai.
Kuma ina sauraron ki.
Dogara, na gama iya bincike na. Na gano hanyoyi guda biyu, amma waɗannan hanyoyin suna da masifar hatsari, hatsarin gaske.
Juma, a cikin hanyoyin da ki samu, kina ganin akwai yiwuwar samun nasara? Da mafita?
Eh, eh, akwai yiwuwar haka.
Ina jinki.
Hanya ta farko, a cire Andalu daga jikin Sauban, a tura shi duniyar aljanu don ya je ya yaƙi aljani Wailo. Saboda aljanu Wailo yana da hatsari.
Dakata, dakata Juma. Ba zan iya yin wannan ganganci ba. Maza ki gaya min hanya ta biyu.
Dogara, hanya ta biyu, ita kuma akwai hatsari. Ana iya yin nasara ko akasin haka.
Wannan bai shafe ki ba. Ki yi min bayani kawai. Bayani shine naki. Hukunci yana hannuna.
Sai dai ne musu turaren bunga. Wannan turaren da zan musu yana iya sawa Wailo ya gudu, ko kuma ya ƙara masa saurin da zai halaka su gaba ɗaya. Dole ɗayan wannan abin ya faru, zaɓi ya rage naka, Dogara.
Juma, ki yi hayaƙin nan kawai. Idan suka tsira suka rayu, haka muke so. Idan kuma suka mutu, lokacin mutuwarsu ne zo, kuma ba mu isa mu hana ba. Ba zan yi gangancin rabuwa da Andali ba. Juma, ki sani ba zan taɓa iyawa in sa rayuwar Andalu cikin haɗari ba. Kuma ba zan iya gangancin cire Andalu ya tafi duniyar aljanu ba bayan baccin Lulu da Andalu na shekara 700. Wataƙila ya koma ya zama ɗan ƙauye. Ba zan yarda da haka ba.
Wannan shine abin da ka yanke, Dogara?
Wannan shine abin da na yanke. Ki abin da ya kamata.
Baka yanke daidai ba.
Sanda aiki sa.
Yawa, sannu.
Yawa. Dama na ci bara in zo in sanar da kai. Kamfanin nan na Old and New Artifacts ɗin nan ne suka sayi kambun nan, suka taya shi akan naira miliyan 200. Shi na ce to bara in zo in sanar da kai.
Na san za a yi haka. Dama na sani.
Amma sa wannan abun jin daɗi ne, abun farin ciki sosai. Yanzu yaushe zan haɗa maka mitin da su ku zauna sai ku tattauna?
Haka ne. Abin farin ciki ne sosai, amma ba zan sayar ba.
Ba za ka saida ba kuma? To akan wani dalili, bayan ka daɗe ka kai da kanka kai ka sa shi a kasuwa? Ka gaya min cewa miliyan 100 kake targeting. Yanzu kuma an siya har miliyan 200? Ba za ka saida ba, akan me yasa to?
Nadiya, abin da na aikata shi ake cewa adding value to a product. Wato, ita wannan harkar tamu ta saye da sayarwa na kayan tarihi. Idan kana so abin kai daraja, sai ka ɗauke shi ka sashi a kasuwa. A yi ta tayawa, a yi ta tayawa, a yi ta tayawa, ka ƙi sallamawa. Sai ya kai wani adadin farashi da kake so, Sai ka sallama, amma kuma ka ƙi sayarwa. Kin ga wannan kamar da kike gani a harkar kasuwancin, darajar shi naira miliyan 10, amma ke da bakin ki yanzu ki gashi kin faɗa an taya naira miliyan 200. Kin ga kenan na ɗaga darajar shi cikin hikima. Amma kuma kin san me yasa ba zan sayar ba? A wannan harkar tamu ta saye da sayarwa na kayan tarihi, iya darajarka da kwarjininka shine adadin kayan tarihin da kake da su a aje. To ba zan sai da wannan kambun ba, saboda ni kuɗi ba matsala ba ne a gurina. Amma abin da nake so shine in tara kayan tarihi ya kasance a nahiyar nan tamu ta Afirka babu wanda ya kai ni. Kin gani ma na kafa tarihi.
To, na fahimta.
Good.
Na ta shiga ne. Alawiya.
Andalu.
Ya shugaba.
Lulu.
Ya shugaba.
Ku saurare ni da kyau. Ku saurari umarni na. Da zarar an yi wannan turaren, Welo ya samu damar hallaka su Magus. Kada ku kuskura ku bar shi da rai. Ku bi shi ko da ya kai cikin ƙasan bakwai ne, kar ku bar shi da rai. Kun ji ko?
An gama ya shugaba. Umarni naka, cikawa namu ya shugaba.
Sidif wailo. Rugus rumus wailo. Intiri rugus wailo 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 wailo.
Ni ce Lulu. Ni kuma Andalu. Lulu dandalu lulu. Lulu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu.